Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin sojojin Najeriya da 'yan ta'adda bandit da Boko Haram a karo na biyu. Mun wa wannan shiri take da wato shine karo na biyu da wato na yaƙin sojojin Najeriya da 'yan ta'adda, saboda har-haren ta'addanci ne da suka biyo bayan alwashin da wato ministan tsaro ya ci na kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya, musamman a jihar Sokoto, Zamfara, Katsina, Kebbi, Yobe, duka suna cikin yankunan da wato suke fama da matsalar tsaro tsawon lokaci. Yake ƙudurin kamar ya fi ƙarfi ne akan bandit wanda suke addabar arewacin Najeriya. To amma kuma mun ga da su Bello Turji suke da'awar jihadi, a taƙaice dai sun haɗe da 'yan ta'addar Boko Haram. Muna tafa da wani labari mai tada hankali mara daɗi wanda aiki ne ja ya sami sojojin Najeriya idan da gaske ake za a yi yaƙi da ta'addanci, cewa 'yan ta'addar Boko Haram sun kai farmaki a ƙauyen Mafa, wato gari ne da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Tarmuwa da ke jihar Yobe. An ce wannan gari na makwabtaka da ƙauyen Shekau, asalin garin su Abubakar Shekau, tsohon ɗan ta'adda wanda ya wakilci ayyukan ta'addanci da dama a Najeriya. Inda suka yi mai kan uwa da wabi, daidai da abin da jaridar Leadership ta wallafa, sun kashe 80 cikin 100 na mutanen garin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan aka ce an kashe 80 cikin 100 na mutanen gari, ana nufin fa mafi yawan mutanen garin, kusan kaso 2 ne ya rage cikin 100, duka mutanen garin an ga bayan su. Kamar da Leadership ta wallafa cewa wani mutum daga cikin mazauna ƙauyen ya bata labarin cewa babu kowa a cikin garin, ko kuma a'a, babu wani abu da ya saura, garin ya zama toka, babu kowa a cikin ƙauyen a halin yanzu. 80 cikin 100 na mutanen ƙauyen an kashe su, wanda sun haɗa da har da ƙananan yara. Ya ce wannan wani irin rashin adalci ne, wani irin rashin mutunci ne ko rashin tausayi ne wannan mutum yake tambaya. Ala halin, jaridar Leadership ta ruwaito na kalto wannan magana ne daga ɗaya daga cikin mutanen ƙauyen. Sai dai mafi yawan rahotanni abin da suke cewa an kashe manoma mutum 70, inda muka ga wani rahoto cewa sojojin Najeriya sun shiga wannan gari sun tattaro gawakin mutum 37, an yi musu jana'iza. Ba shakka wannan rahoto na Leadership ya ɗan ci karo da abin da wato wasu rahotannin suke faɗi na cewa mutane 70 ne kuma manoma ne aka kashe. Yadda wasu suke cewa ainihin 'yan Boko Haram sun kai farmaki cikin wannan garin, sun kashe mutane da yawa a cikin garin, kimanin mutum 70, waɗanda gabaki ɗaya mutanen nan manoma ne. To kuma dai menene, 'yan ta'addar Boko Haram sun je sun kai farmaki, sun yi kan mai uwa da wabi, sun kashe mutane da yawa, sun ƙona gidaje, sun ƙona shaguna, sun yi awon gaba da matasa da dama, kamar da rahotanni suka tabbatar. A jiya Litinin an waye gari da wani labari mara daɗin ji, inda rahotanni suka fito daga ƙauyen Mafa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar Yobe, cewa wasu 'yan ta'adda sun afka cikin ƙauyen Mafa, inda suka yi kan mai uwa da wabi, suka kashe mata, suka kashe yara, kusan 80 cikin 100 na mutanen garin sun shiga barzahu ta dalilin harin waɗannan 'yan bindiga. 'Yan ta'addar da ake zargi 'yan Boko Haram ne sun kashe mafi yawan mutanen garin. Sun yi ƙone-ƙone, sun ƙona gidaje, sun ƙona shaguna, sun ƙona makarantu. An ce sun ƙona gidaje sama da guda 1000, daidai da abin da Leadership ta wallafa. Sun sace kayayyakin abinci, sannan sun sace samari da dama, sun yi awon gaba da su. Waɗannan 'yan ta'adda sun yi amfani da bindigu na RPG, inda suka yi ruwan wuta na tsawon lokaci, daga baya suka gabatar da ƙone-ƙonensu. 'Yan ta'addar sun shigo garin ne akan babura kimanin guda 50 ko sama da 50, kamar da rahotanni suka tabbatar. To bisa wannan zamu ce adadin 'yan ta'addar da suka kutsa cikin garin adadi ne da zaka iya kai shi kimanin mutum 150 ko sama da haka, tunda mashinan sun haura 50. A bisa al'adar su, duk mashin ɗaya suna masa goyon mutum uku ne idan za su je su yi irin waɗannan har-hare nasu na ta'addanci. Haka kenan akalla 'yan ta'adda sun kutsa garin sama da mutum 150 da miyagun bindigu na RPG suka yi wannan ta'addancin. Ba shakka idan muka duba yawan adadin 'yan ta'addar da muka kiyasan su cewa sun kai mutum 150, in ma mun kaddara cewa goyon mutum biyu ne, to sun fi mutum 100, akalla ka ce mutum 120 ko 110, tunda mashinan sun haura mashina 50. Ko da mun kaddara cewa mutum biyu kenan, za mu iya kaddara cewa wato 'yan ta'addar sun kai kimanin mutum 120 ko 110 ko ma sama da haka. Idan kuma mun ɗauka cewa mutum uku uku ne, to adadin ya kai kimanin mutum 160 ko ma ya ɗora. To kuma a ce tare da wannan yawa nasu suna ɗauke da bindigu irin su RPG, waɗanda bindigu ne da za su iya kakkaɓo jirgin sama, bindigu ne da za su iya rusa gidaje. Ba shakka Dole ne a ce adadin mutanen da suka kashe ya wuce yadda ake faɗa cewa mutum 70, ko ma suna taƙaicewa cewa an ga gawar mutum 37. Ba shakka a cikin rahoton wato Leadership akwai ababen dubawa. Akwai alamar tambaya cewa an kashe 80% na mutanen garin. Domin kuwa matuƙar aka ce an yi amfani da waɗannan adadin na bindigu da waɗannan mutanen, mu ƙaddara cewa waɗannan mutanen ba kowa ne yake da bindiga a hannunsa ba, mu ƙaddara cewa masu tuƙa mashin ɗin su direbobi ne waɗanda aka goyo, ko da mutum ɗaya ne su suke da bindigu a hannu. Kaga kenan aƙalla kenan suna da kimanin bindigu sama da 50 kenan suka shiga wannan garin. Idan goyon bibbiyu ne, ma iya cewa sun shiga da bindigu na RPG sama da guda 100. Idan goyon mutum bibbiyu ne akan mashin ɗin bayan mutum ɗaya, ma'ana idan an ɗauki mutum uku uku kenan. To kaga kenan ƙauye kamar wannan a ce an shiga, ba abin mamaki ba ne a ce an kashe 80% na mutanen garin. Bari mu yi bayani filla-filla yadda abin ya kasance. Tun satin da ya gabata, kamar da rahotanni suka nuna, 'yan ta'addar sun aika da saƙo zuwa ga mutanen ƙauyen cewa za su kawo farmaki. Haka mutanen ƙauyen suka shaida wa manema labarai, sun tabbatar musu da cewa za su kawo wannan farmaki. Wataƙila duba da yanayin yadda tsaro ya kasance a Najeriya, musamman janibin 'yan ta'addar Boko Haram, abubuwa sun yi sauƙi. Kuma wannan ya sa suka ɗauki abin ba da zafi ba, mutanen garin suka ci gaba da harkokinsu. Wataƙila kuma ko sun kai rahoton wajen jami'an tsaro, jami'an tsaro suka kwantar musu da hankali, suka ce za su ɗauki mataki. To daidai lokacin da 'yan ta'adda suka zo, ko dai ba jami'an tsaron, ko kuma akwai sun fi ƙarfinsu, sun ga yawansu ya wuce yadda za su iya, ko dai suka gudu ko suka ce za su yi tirjiya suka gama da su. Idan wannan ina yin hasashe ne, menene haƙiƙanin abin da ya faru? Ko dai da suka je suka gaya jami'an tsaro, ko dai ba su gaya jami'an tsaro ba, sun yi kunnen uwar shegu, ko kuma sun faɗa, da suka faɗa ɗin jami'an tsaron ba su zo ba lokacin da abin yake faruwa, ko kuma sun zo sai ga 'yan ta'addar sun fi ƙarfin su, yawan su yana da yawa da makamai suka gudu, ko kuma sun tsaya su ma an halaka su. Wannan duka abu ne da zai iya fitowa daga cikin rahotannin haƙiƙanin abin da ya faru. Ba wanda zai iya gaya ma haƙiƙanin wannan abu sai su mutanen ƙauyen. Domin ko su jami'an tsaro bai zama dole ka ji haƙiƙanin magana daga bakin su ba idan abin ya shafi wato kamar gajiyawa ta ɓangaren su. Saboda haka, haka suka shiga wannan, suka aika da wannan saƙo, suka kuma je garin, suka kutsa a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 4 jiya kenan. Yau muna Litinin, wato muna 3 ga watan wato September shekara ta 2024. A jiya Lahadi, kaga 2 ga wata kenan, da misalin ƙarfe 4 na yamma 'yan ta'addar suka kutsa garin Mafa. Mutane na cikin harkokinsu na yau da kullum, ba su ankara ba, kwatsam sai jin harbi suka yi dama da hagu ta ko'ina. 'Yan ta'adda sun musu ƙawanya, ana harbe su. Ba ƙyale mace ba, ba ƙyale yaro ba, ba ƙyale tsoho ba, balle mai ƙarfi a jika. Haka waɗannan 'yan ta'adda suka ɗauki tsawon lokaci suna harbi ba ƙaƙƙautawa. Bayan sun gama kashe na kashewa, waɗanda suka iya guduwa sun gudu, sai 'yan ta'adda kuma suka ƙaƙƙauta da harbe-harbe, suka kutsa cikin garin, suka shiga lungu da saƙo, suka fara yashe tattalin arzikin da ke cikin gidaje da tattalin arzikin da ke cikin shaguna. Sun kwashe kayayyakin shaguna, sun sace kayayyakin abinci, sun yi awon gaba da kuɗaɗe. Bayan duk sun gama wannan operation, ƙarshe kuma sai suka fara aikin bankawa gidaje wuta. An ce sun ƙona gidaje sama da 1000 a wannan gari. Bayan banka gidaje wuta, suka koma suka ƙona shaguna. Bayan gama da shaguna, suka sake koma kan makarantu, su ma suka banka musu wuta. Yaya garin Bama a garin Mafa ya kasance bayan 'yan ta'adda sun gama aiki sun fice da garin? Garin Mafa ya kasance a cikin mawuyacin hali mai ban tausayi, kamar ka ce ba shi ba ne, bayan ɗan 'yan daƙiƙu da kammala aikin ta'addanci da 'yan bindiga suka yi, suka fice da garin ɗauke da dukiyoyin da suka kwasa tare da tasa ƙeyar sauran matasa waɗanda suka saura suka kutsa cikin jeji da su. Ko ina na garin ba wani alama mai rai, duk gawawwaki kake gani, sai jinanan mutane da kuma waɗanda suke ɗan nishi sama-sama saboda an raunata su, wataƙila ma da 'yan ta'adda sun gano su, su ma da sun ƙarasa su, sai gidaje da ke ci da wuta da shaguna da makarantu waɗanda suka ƙona. Haka garin Mafa ya kasance bayan harin 'yan bindiga. Mece ce matsayar da jami'an tsaro game da wannan mummunan ta'addanci da aka yi? Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe mai suna DSP Dungus Abdulkarim ya tabbatarwa da manema labarai tabbacin wannan abu da ya faru, inda ya ce tuni ai sun samu rahoton abin da ya faru, kuma sun tura da jami'an tsaro, an tura da sojoji yankin domin dawo da zaman lafiya a halin da ake ciki yanzu. To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan shine abin da ya faru a cikin wannan ƙauye, kuma abu ne mara daɗin ji, abu ne mai matuƙar tada hankali, abu ne da ya isa ya sa a yi kuka.
Allah kaɗai ya san menene haƙiƙanin abin da ya faru, sai mutanen ƙauyen waɗanda wataƙila wani a gabansa komai ya faru, musamman wanda yake ko a laɓe ko yake saji da gawawwaki, ana zaton ya mutu ko an raunata shi, na iya gane wani abu. To waɗannan za su iya baka labarin da yawa daga cikin abin da suka faru. Amma wasu maganganun da zaka ji an faɗa ana ragewa ne don kwantar da hankalin al'umma kaɗai. Ba shakka wannan musiba ce mai girma, kuma tashin hankali ne ba ƙarami ba zuwa Najeriya a irin wannan mawuyacin hali. Ta ko'ina matsaloli sun kibaibaye Najeriya. Tsada da yunwar rayuwa na ƙara tsanani, hare-haren ta'addanci na ƙara girmama. 'Yan ta'addar bandit suna nasu, 'yan ta'addar addini masu ƙaryar addini, maciya amanar addini, masu ɓata sunan addini, yaran Turawan yamma waɗanda aka ɗauke su don su hargitse ƙasashenmu, su ɓata sunan addininmu, su haifar da fitintunu, a yashe tattalin arzikin ƙasarmu ta dalilin su, a rage yawan adadinmu ta hanyar su, su ma suna ci gaba da aikata abin da suke aikatawa. Wannan shine halin da ake ciki. A yayin da a wasu yankunan 'yan ƙwacen waya na ci gaba da cin karensu ba babbaka. A halin da ake ciki yanzu, an wayi gari mutane da yawa a wasu jihohin Najeriya ba su da aminci a cikin gidajensu. Ba ma jihohin da bandit suke addaba ko 'yan ta'addar Boko Haram ba, ɓarayin kaji na unguwa, 'yan wuƙa-wuƙa suna addaba su. Cikin dare yaro ya tsallaka da wuƙa a bada waya ko a kashe mutum. In mutum ya fita unguwa ba shi da aminci a gidansa, sai zo ya tara an tsallaka an ɓalle burglar an shiga ko an ɓalle ƙofa an shiga. Akwai wanda ma aka labarta mini, wani daga cikin 'yan bijilanti yake bani labari, yake cewa sun yi wani case kwana-kwanan nan, wani mutum da shi da iyalinsa sun fita tsakanin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 4 na yamma, kafin su dawo suka tara ɓarayi sun shiga gidan sun cire ƙofa. Da aka shiga gidan, ƙofar falon aka sassaƙe gefenta, aka cire ta kamar kace wasu wani birkila ne zai aiki a wajen. Kamar magina ne suka je gun za su yi gyara, aka sassaƙe gefen ƙofar gaba ɗaya, aka ajiye a gefe, aka kwashe kayayyaki, aka ɗauke dukiyoyi, aka hadda su keken ɗinki na matar, duka an yashe, an yi awon gaba da su. Haka ƙasar ta koma yanzu, shine halin da ake ciki, duk sakamakon rashin zartar da hukunci da hukumomi suke yi akan masu laifi da kuma jefa ƙasa a cikin matsalar tattalin arziki. Ɗazu nake gani wani rahoto cewa an ce, ina zaton Bill Gates shine ya faɗa cewa Najeriya ita ce ƙasa ta biyu a matsalar abinci a duniya. Yanzu Najeriya ita ce ƙasa ta biyu da tafi kowace ƙasa ƙarancin abinci a duniya. Duk hakan yana da alaƙa da rufe boda da gwamnatin Buhari ta yi, ta kuma ƙi buɗewa har ta gama shekara 8, ita ma ta Tinubu ta zo yanzu, ita ma ta ƙi yadda ta buɗe. Yana da alaƙa da cire tallafin man fetur. Yana da alaƙa da ire-iren waɗannan hare-haren ta'addancin. An hana zaman lafiya, sai da zaman lafiya za a yi kasuwanci, a yi noma, a yi kiwo. Yayin da ma 'yan ta'addar suke bin jeji, duk wanda ya je noma su kwantar su yanka. Mun ga hoto ba da jimawa ba na wasu manoma da aka yanka ba da jimawa ba, ko sati ba a yi ba. Matasa ne sun je noma don su noma abin da za su ci, laifinsu kawai shine sun je su yi noma. 'Yan ta'adda suka zo suka halaka su gaba ɗaya. To kaga ko dole ƙasa ta faɗa cikin matsalar abinci. A daidai lokacin da waɗannan matsaloli suke faruwa, su kuma 'yan siyasar mu waɗanda su ne shugabanninmu sun shagala da sata da ƙarya. Jiya jiyan nan nake ganin wani takaitaccen bidiyo na gwamnan Sokoto, wanda gabanin bayyana bidiyon ana ta cece kuce akan maganar da yayi cewa sun fitar da naira biliyan 1 da miliyan 200 domin gyara borehole guda 25 kacal. Borehole na ruwa guda 25 za a gyara su akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 200.
An ba da gyaran borehole-borehole har guda 25 akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 200.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, idan muka nazarci maganar gwamna za mu ga cewa yana ikirarin wato duk borehole ɗaya zai ci naira miliyan 48 a gyara. Domin ya ce bohalai, wato bohula guda 25, an ware musu naira biliyan 1 da miliyan 200. Idan ka buga za ka ga cewa wato kowane borehole ɗaya zai ci wato naira miliyan 48, miliyan 48 domin gyaran borehole, ba wai ginawa ba. Wanda ko ginawa za a yi, kowa riga ya san cewa borehole ɗaya kaɗai in za a gina bai zama dole ya ci miliyan 1 ba. Gina shi kaɗai za a iya cewa 800,000 ko 900,000, ya yi tsada a iya cewa miliyan 1 gina wannan borehole ɗin. To idan mun ƙaddara cewa za a gina borehole, kowane borehole ɗaya akan naira miliyan 1, kaga kenan adadin kuɗin gyara da aka ware wa kowane borehole ɗaya daga cikin borehole 25, tunda a lissafinsa duk borehole ɗaya daga cikin 25 an ware masa naira miliyan 48 don a gyara shi. Shi kaɗai a zaman sababbin bohalai guda 48 yake. Duk kuɗin gyaran borehole ɗaya daga cikin 25 ɗin nan za a iya gina borehole ɗaya har guda 48. To kaga kenan borehole 48 sau 25 zai baka wato borehole 1,200. Wato iya kuɗin gyaran da aka warewa gyara bohalai guda 25 ya isa a gina borehole ɗaya har guda 1,200, Wanda al'umma za ta amfana, amma aka ce kuɗin gyara aka ware ga borehole guda 25 kaɗai, waɗanda kuɗin gyara su gaba ɗaya waɗannan boholai ɗin, kowane irin lalacewa suka yi, kowace irin lalacewa suka yi, naira miliyan 5 ta isa a kowane irin gyara. To Allahumma illa sai dai ko a ce shi mai maganar lokacin da yake magana kuskure ya samu, ba yana so ya ambaci naira biliyan 1 da miliyan 200 ba, ko yana so ya ce miliyan 1 da dubu 200 domin gyara wato ko bohalai guda 25. Idan wannan yake nufi ya kuskure, ko kuma a takardar da aka yi rubutun nan ne aka kuskure, madadin a sa miliyan 1 da dubu 200 aka sa biliyan 1 da miliyan 200, shi kuma kawai yanayin uzurruka suka sa ya karanta hakan, to fa nema. Idan kuma maganar su haka take, haka suke nufi, ba shakka wannan ba ƙaramar ƙarya ba ce. Ba abin da zai tabbatar da haka sai su su fito su wanke kansu su ce ai kuskure aka samu. Idan kuma ba su fito ba, to fa abin da suka rubuta kenan kuma abin da suke nufi kenan. Allah ya kyauta. To yan uwa, Allah muku rahama, mun kawo wannan ne a matsayin misali don mu gane cewa ƙasar da ake fama da matsalar tsaro irin wannan, shugabanninta sun shagalta da sata, malamanta na addini sun ɓaci da hassada da juna da kwaɗayi da san abin duniya, yayin da matasanta suka ɓaci da shaye-shaye da ƙwacen waya da tsallake-tsallake zuwa gidan gidajen mutane, matanta kuma suka ɓaci da rawar iskanci a kafafen sadarwa na zamani da nuna tsiraici, zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, duka yana ƙara yawa a cikin wannan al'ummar. Ta yaushe kake tunanin wannan al'ummar za ta tashi? Ta yaushe kake tunani al'ummar da ta haɗa tsakanin waɗannan ɓannonin kala-kala, ta kowace fuska tana cikin waɗannan ɓannonin, kuma aka ce maƙiyansu sun sako su a gaba da kisa da ta'addanci, za su iya samuwa kansu mafita? Ba ta yadda za a yi al'ummar da ta ɓaci da rashin gaskiya da cin amana da zinace-zinace da shaye-shaye, ba yanda za a yi ta zama jaruma balle ta iya kare kanta. Ba yanda za a yi Allah ya taɓa taimakonta akan abokan gabarta, kullum sai ta riƙa rikitawa. Shi yasa Allah ya saka malam da alkhairi, Sheikh Muhammad Dokoro, Sheikh Adam Muhammad Dokoro, da yake cewa wataƙila ƙarshen mu ne ya zo game da kashe sarkin Gobir. Alamu sun nuna wataƙila ƙarshen mu ne ya zo. Ba shakka 'yan arewacin Najeriya suna ƙara gafala, bala'i yana ƙara faɗa musu, suna ƙara bacci. A irin yanayin da ƙasar mu ta faɗa a yanzu, yanayin da ɗan arewa yake faɗawa na bala'i kala-kala, lokaci yayi da ya kamata fa mutane su tashi su yaƙi wasu miyagun laifuka da suke lalata tarbiyya da ɗabi'ar ɗan adam. Saboda gurɓacewar ɗabi'ar ɗan adam ita ce take sawa ɗan adam ya sallama wa kowane irin ƙasƙanci, kowane irin sharri in ya zo masa zai miƙa wuya ya bi a kai saboda kwaɗayin abin duniya. Kawai shi abin da yake nema kawai ya rayu a duniya. Baya tunanin ‘yanci, baya tunanin menene daidai a addininsa. Kawai shi abin da yake tunani ya za a iya rayu, kawai ya ci ya ƙoshi ya rayu ya iskancin sa yadda yake so. To kaga kenan gyara halayen mutane shine zai kawo mana gyara, shine zai kawo mana mafita. Ta za a cikin ƴan ƙwacen waya da cikin wato ko malaman da kullum aikin su kwaɗayi, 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 suna maƙale da 'yan siyasa suna shan lagwadar dimokuraɗiyya. Ta za a yi matan da su ma tunanin su kullum su fito gari ya waye su kafa waya su riƙa rawar iskanci, ana yaɗa batsa, ana tallan maganin ƙarfin gaba, kullum aikin su kenan maganin jima'i, babu wani tunani na ci gaba. Ta za a yi wannan al'umma kake tunanin wai wata rana ita ce za ta tashi tsaye domin kawo sauyi? Ba zai yiwu ba. Don haka muna ba da shawara ga wato waɗanda suke so su kawo gyara a Najeriya su tashi wajen gyara al'umma. Su kansu malamai suna buƙatar a samar da malamai masu zuhudu, masu tsoron Allah, a wa kafafen yaɗa labarai gyara, a canja musu salo, hatta kafafen sadarwa na zamani su Facebook da sauransu, a yi musu dokokin da ba komai na sharri za a yaɗa ba. A tashi tsaye wajen zartar da hukunci akan masu laifuka. Ba shakka wannan shi ne zai dawo da al'umma kan daidai har ta san me take yi, ta tashi ta kwaci 'yancinta. Amma ba shakka alamu sun nuna ƙarshen 'yan arewa ya fara malalowa, matuƙar ba su tashi sun gyara matsalolin da suke ciki ba. 'Yan siyasa su ba su daina sata ba, malaman su ba su daina kwaɗayi ba, talakawan su, matasan su ba su daina shaye-shaye da zinace-zinace ba. Matuƙar ba a samu an kiyaye waɗannan abubuwa ba, to fa matsaloli sai abin da haka. Allah muke roƙo da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya kama da waɗanda za su gyara al'ummar mu, su daidaita su, su mai da su kan daidai, zaman lafiya ya dawo cikin al'umma, ko da kuwa ta hanyar amfani da ƙarfin soji ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.